Ina jin jiya ko shekaran jiya ita ce ranar kaciya ta mata ta duniya. Wanda wannan matsala ta kaciya matsala ce wacce musulunci ya magantu a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da ita. Amma a yanzu da yawa daga cikin musulmi, musamman waɗanda suke likitoci, kuma musamman waɗanda iya ɓangaren likitancin kaɗai na duniya suka sani, ba su da masaniya mai zurfi game da addini, to za ka ga suna fitowa suna yin baloƙoƙo, suna yin maganganun da in ba a kai zuciya nesa ba, to za a samu cece kuce tsakanin musulmi mai tsananin zafi. Domin shi wanda ya san ilimin addini kuma ya san girma na nassi ko na ƙur'ani ko na hadisi, to ka zo ka kawo masa wata nazariya ko na theory, ka rusa masa abin da ya sani na wahayi, abu ne wanda baya masa daɗi kuma baya yin shiru a kansa. Wannan yasa saboda wasu daga cikin 'yan jaridu sun nemi su yi magana da ni, mun yi ta saɓanin lokaci da su, na ga ya kamata kawai a daidai gaɓar karatu in yi maganar da za ta fita, in ya so su ma sai su tara a nan. Idan mutum ya shiga Google, gashi waya ce a hannuna, ya rubuta khitanul inath, kaciyar mata, to za a buɗo masa fatawoyin malamai a yau da gobe ko a yau da jiya da shekaran jiya. Kaɗan daga cikin abubuwan da na ci karo da su zan karanto mana a gurguje. Akwai Darul Ifta al-Misriya, gidan fatawa na ƙasar Masar. Ga abin da suke cewa, suka ce al-mumarasa al-ma'rufa bi khitanil inath, aikin nan da ake yi wanda aka sani da sunan kaciyar mata, muharramatan ko muharramatun shar'an wa mujarramatan qanunan. Shari'a bata yadda da shi ba kuma doka bata yadda da shi ba. Suna nufin shari'ar ƙasar Misra da dokokin ƙasar Misra. Sai ce wala yajuzu al-iqdamu wala al-i'anatu alaiha bihal, haramun ne a yi, dokar ƙasar Misra bata yadda ba, li thubuti darariha tibbi wan nafsi, saboda wai a binciken su na likitanci ya tabbatar da tana cutarwa. Wal ijtima'i, haka a zamantakewa ta yau da gobe, aljasim, cutarwa babba mai girma. Wa min thamma, dan haka ya harumul iqdamu ala mumarasatiha, ba a yadda ba wani ya kaciyar mata, min qibali tabibi, ko likita ne, aw ghairihi, ko wani likita, aw al i'anatu alaiha, ko ka taimaka wajen ayi. Idan mutum yayi hakan, to su a ƙasar Misra za su iya hukunta shi. To abu na biyu, wannan kun ji abin da yake faruwa a ƙasar Masar. Abu na biyu, idan ka shiga website na Lajnatul Ifta wal Buhusul Ilmiya ta duniya ta malamai wacce take da babban ofishinta a ƙasar Saudi Arabia, suke cewa a ƙarƙashin fatawa mai lamba ta 400 a 4487 da fatawa mai lamba ta 6245, suka ce faqad sabaqa bayanu aqwali ahli al-ilmi fi khitanil inas bit tafsil. Maganganun malamai sun riga sun gabata dangane da kaciyar ‘ya'ya mata daki daki, filla filla. Wa zalika fil fatwa, wannan kuma yana ƙarƙashin fatawa raƙam mai lamba 4487, wa bayanu annahu mustahab, cewa kaciyar mata ma mustahabbi ne. Shi kuma fil fatwa ya zuwa ƙarƙashin fatawa raƙam mai lamba ta 6245. Sai ce wa qad ittafaqa al a'immatu, duk malaman musulunci wanda ake dogaro da fatawoyinsu nan, a'immatul mazahibil arba'a, Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, an gane ko, duk sun yi ittifaki ala mashru'iyyati, cewa shari'a ta tabbatar da kaciyar 'ya'ya mata. Wa in ikhtalafu fi kaunihi, sai dai saɓani suka yi wajen kasantuwarta wajiban aw mustahabban aw makrumatan. Wasu sun ce wajibi ne, yadda ɗa namiji dole ne a yi masa kaciya, haka ya mace dole ne a yi mata kaciya. Wasu.
Wasu suka ce a'a, kaciyar ɗa namiji ce wajibi, amma ta ƴa mace mustahabbi ce, makruma ce. Ko mai muktasar haka ya ce, wal khifadu makrumatul lin nisa'i. Kaciya tana ƙara wa ‘'ya'ya mata ne daraja, tana ƙara musu ƙima. Da su zo suna wannan shaye-shayen maganin mata, da an musu kaciya tuntuni da an wuce wajen. Ƙara musu ƙima take da daraja. To wannan ta ɓangaren fatawar lajina kenan. Zan takaita a haka saboda lokaci. Bari mu tafi kai tsaye mu ji hadisan da manzo Allah ya kururuta maganar kaciyan mata a cikinsu. Mai tambaya yake cewa wannan littafi ne na Al-Islam Su'alun wa Jawab. To shine mai tambaya yake cewa hal warada hadithun sahihun fi khitanil inath? Shin wani hadisi ingantacce ya zo game da kaciyar ‘ya'ya mata? Wannan ita ce tambayar, tambaya mai lamba ta 8,200 a 82,859. Yace hal yujadu dalilun ka hadithin sahihin ya nussu ko ya nassu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam amara aw samaha li zawjatihi aw banatihi bil khitan bi ayyi shaklin aw sifa? Shin an samu wani hadisi a matsayin dalili ingatacce da yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ko ya yadda ga wata daga cikin matayensa ko ƴaƴayensa mata da cewa su yi kaciyar mata? Aljawab, amsa shine alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. La na'lamu hadithan fihi amrun nabi sallallahu alaihi wasallam li zawjatihi aw banatihi bil khitan. Ba wani hadisi da ya zo da sigar Annabi ya umarci matansa ko ƴaƴansa da su kaciyar mata. Yace lakin sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu arshada imra'a, ya shiryar da wata mata, wata mata ce mai sana'ar kaciyar mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya tadda ita tana yi, sai girmama abin da take kuma ya ce ga yadda za ta yi, ga yadda za ta yi, ma'ana ya ba ta award kuma ya tabbatar da ita. To shi kwa duk abin da ya tabbata ta wannan siga kamar ya tabbata ne ta hanyar umarni. Kanat taktinu bil Madina, ita matar ta kasance tana yi wa mata kaciya a Madina. Ila sifatil khitanil mahmud, sai manzo Allah ya ga mata ga irin yadda za ta rinka yi wa mata kaciya. Wa zalika fi ma rawa Abu Dawud, wannan ya zo a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisi mai lamba ta 5271 cikin sunan na Imam Abu Dawud. Wa Tabarani fil Awsat, da Mu'jam Tabarani na Imam, na Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani. Wal Baihaqi fi Shu'ab, da Imam al-Baihaqi cikin Shu'ab al-Iman, an Ummi Atiyah al-Ansariyya, daga Ummu Atiya Nasiba ko Nusaiba bintul Haris al-Ansariya, mutuniyar Madina, tace anna imra'a, haƙiƙa wata mata, kanat taktinu bil Madina, ta kasance ta ne wa mata kaciya a Madina. Faqala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da ita la tunhiki, kada ki rinka zurfafawa, fa inna zaliki ko fa inna zalika, domin wannan kaciya da kike gani ta 'ya'ya mata, ahadha lil mar'a, ta fi kawo wa mace rabo da daraja da kima, wa ahabbu ila al-ba'li, kuma tana sa miji ya so matarsa. Wal hadisu sahih, sahahu al-Albani fi Sahih Abi Dawud, kuma hadisi ne ingantacce, shi Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ya inganta cikin Sahih Abi Dawud. Wa fi riwaya, a wata ruwayar Annabi ya ce da ita ashimmi wala tunhiki, ashimmi, ki rinka yanke fatar sama sama, ko ki rinka reɗar fatar sama sama ko naman sama sama, kar ki zurfafa wajen yanka. Wal ishmam, abin da ake nufi da ashimmi, ishmam akhdhul yasiri fil khitan, yankan ɗan kaɗan a wajen yin kaciyar mata. Wan nahiku, abin da ake nufi da nahaku ko nahiku, al mubalaghatu fil qat'i, shine kaiwa matuƙa wajen yanka a yanki can ƙasa ƙasa. To idan muka lura da kyau, abin da malaman can suka faɗa na ƙasar Misra ba haramta kaciyar ‘'ya'ya mata ba ne duka, duk da zahiri haka yake nunawa. Amma idan za mu kyautata musu zato a matsayinsu na musulmi, sai mu aljam'u. Abin da suke hanawa shine zurfafawa, wanda shi Annabi ya hana, amma ba hana kaciyar duka ba. To amma inda ake samun matsala, wani ya fito yau ya ce kaciyar ‘ya'ya mata haramun ce, cutarwa ce, kaza. To ma'ana kamar kane wa Annabi gyara ne fa, kamar Annabi ya ce eh ne, kana cewa a'a. Musamman mu da muka rayu a ƙasashen Afirka ta Gabas, Sudan, Misra da sauransu suna wannan kaciyar. To amma su akwai abin da ƙasarsu bata yadda da shi ba, kuma lafiya take cin karo da shi. Su suna zurfafawa ne wajen yankewa. Wanda wani ɗan Sudan ya taɓa gaya min, ko a Misra in ka je zaka ji suna ce mata khitanul fir'auni, al-khitan al-fir'auni. Suka ce asalin kaciyar wacce ake hanawar ita yanke gabaki ɗaya wajen yankan ne, domin a gaban tsaraicin mata gab da inda suke fitsari akwai wani nama kamar zankon zakara, to ɗan samansa ake reɗa kaɗan, to amma su sai su yanke shi duka. Idan suka yanke shi duka, to mace ba ta sha'awa, gaba ɗaya sha'awar ta ce take tafiya. Amma taɓa ɗan samansa kaɗan a rage masa tsawo yana daidaita sha'awar ‘ya'ya mata ne, sannan yana ba su tsafta a al'aurarsu. Kamar namiji ne idan aka yi masa kaciya, ai kaciyar tsafta take ƙara masa. Idan babu wannan kaciyar ga ɗa namiji, datti ne yake taruwa a al'aurarsa, kuma kullum wajen zai kasance da danshi, da haka sanyi da dukkanin dauɗa a lokacin ta samu wajen zama. To shi yasa ake yankewa, domin idan ma fitsari ka zo yi ya fita gaba ɗaya. In wata dauɗa ce za ka ganta, inda kwa da loɓar to fata za ta tattare ta ta ɓoye maka ita, kuma sai ta shiga jikinka. To sannan suka ce wata hikima shi da Fir'auna yasa ake yin kaciyar a zamaninsa, bayan an yanke gaban gaba ɗaya sai kuma abu a ɗinke. To sai ka ga mace in lokacin al'adar ta yi tana shan wahala, jinin al'adar ta baya fita gaba ɗaya saboda an ɗinke wajen. Shi Fir'auna hikimarsa ta yin haka, saboda mace ba za ta taɓa haihuwa ba sai an kai ta asibiti an mata operation. To ta hanyar operation ɗin yake gane wani ɗa aka haifa, namiji ko mace, in maza ne ya kashe. Shi yasa asalin shi Fir'auna da ya fara yin wannan wacce ta saba musulunci, manufarsa kenan. To a ƙarshe sai ta dawo tana cutar da su. Zaka ga mace a yanzu ko aure aka yi mata, kafin a kai ta gidan miji sai an je an mata operation an buɗe wajen. To sannan kuma kafin a yi musu aure zaka ga suna wata ƙiba, ƙibar da ba ta lafiya ba ce, sakamakon jinin al'adar su baya fita gaba ɗaya, cututtuka suna taron musu a jiki. To wannan shine abin da su wa'ancan ƙasashe suka hana, ko da zaka ga an ce malaman musulunci sun yi magana a kai, amma ba wannan wacce mu muke magana a kai ba, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi kuma ya faɗi ga yadda za a yi. To sannan daga cikin dalilai da malamai suke dogaro da shi wajen tabbatar da ita wannan ta musulunci din, gashi za mu ƙara don mutane su ƙara samun fa'ida. Ya ce waya dullu aidan alaihi, kuma har ila abin da yake nuna halacci da samuwar kaciyar ‘ya'ya mata a musulunci, umumul adillatil warida fil khitan, dalilai gaba ɗaya da suka ce ai kaciya ba su ware maza ba, ba su ware mata ba. To ko da da iya wannan dalilan aka dogara, ya isa ya nuna maka mace ma ane mata kaciya, kama fil Bukhari, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari mai lamba ta 5891, wa Muslim, da Sahih Muslim hadisi mai lamba ta 257, an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, ya ce sami'tu annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa alfitratu khamsun, abubuwan da musulunci ya umarci musulmi da suke yi a lokaci bayan lokaci biyar ne. Daga ciki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhitan, akwai kaciya. Kaga maza na ciki, mata na ciki, bi umumil adilla. To sannan sai aka ambaci sauran biyar din, sai ce wa hadha amun fi haqqir rijali wan nisa. Wannan hadisin gamamme ne, ya shafi maza ya shafi mata, an gane ko? Wa fi sahihi Muslim, a cikin Sahih Muslim har ila yau hadisi mai lamba ta 349, min hadisi Aisha, daga hadisin Nana Aisha radiyallahu anha Allah ya kara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i, idan namiji ya kwanta a tsakankanin gaɓoɓin mace guda huɗu, hannuwanta biyu da kafafuwanta biyu, wa massal khitanul khitana, kaciyarsa ta gogi kaciyarta, to kaga ya nuna mace ma tana da kaciya. Sai manzo Allah ya ce wajabal ghuslu, to wanka ya wajaba. Wa fi riwayati Tirmidhi, a riwayar Imam Tirmidhi cikin Sunan, hadisi mai lamba ta 109, wa ghairihi, da ma waninsa, annabi ya ce idzal taqal khitanani, in kaciya biyu suka haɗu, ana nufin kaciyar namiji da kaciyar me mace, kaga mace kenan ana mata kaciya ita ba. To sannan wa tarjama alaihi al-Bukhari fi sahih, Imam al-Bukhari har tarjama ya ce babun khitanun nisa, babun da yake magana akan kaciyar mata, sai ya zubo waɗannan hadisan. Qala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar Allah ya ji kansa da rahama ya faɗa cikin sharhin da yawa waɗannan hadisai da Bukhari ya kawo, ya ce al-muradu bi hadhihi At-tasniya, abin da ake nufi da wannan tagwantawa, biyantawa, cewa khitanani, kaciya biyu, ya ce khitanur rajuli wal mar'ati, ana nufin kaciyar namiji da kaciyar mace. To sannan sai suka ci gaba da bayani gwargwadon abubuwa na fiqhu. To wannan dai shine abin da za mu faɗa game da wannan mas'ala din. Da haka musulmi mu sani, addinin mu ya zo mana da alkhairin duniya da alkhairin lahira. Addinin mu babu wani abu na cutarwa a cikinsa, matuƙar hadisi ya inganta daga annabi. To sai dai likitoci su kasa ganowa, amma wallahi wannan abin amfani ne, babu cuta ko ɗaya a cikinsa. Bari in ba ku kaɗan daga cikin misalai. Yanzu kaga a bincike irin na likitocin da ba musulmi ba, idan ƙuda ya shiga abincinka, me za ka yi? A'a, zubarwa ake, zubarwa ake. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ƙuda ya shiga cikin abincinka, me za ka yi mai? Daɗa danna shi za ka yi. To bincikensu daga baya suka gano ƙuda yana da wani poison a jikin fuka-fukansa guda ɗaya, wanda manzo Allah tuni ya faɗa. Kuma wannan poison ɗin, gubar, duk duniya ba ta da magani, a jikin ƙudan maganin ta yake. Shi ƙuda yana da fuka-fukai biyu, ɗaya yana da ciwo, ɗaya yana da magani. To in zai faɗa cikin abincin mutane, da mai ciwon yake faɗawa. To in kai dolo ne ya faɗa ma a cikin abincinka da mai ciwo ya zuba, sai ka fitar. To za ka ci cutar, kuma ba inda za ka samu maganin, sai ka sake samun kuda. To shine manzo Allah ya ce sai ka danna shi, da ka danna shi ɗayan ya shiga, to maganin cutar ya shiga, sai ya warkar, sai ka ci abincinka. Kaga wannan likitanci ne na annabi. In ka ɗauki likitancin 'yan duniya, su da suke ganin su 'yan tsafta ne, su 'yan kwalisa ne, cutar da kai za su yi. Su ba sa gane cuta sai sun hanga da kwalba. Amma shi manzo Allah da wahayi ake gaya masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. To haka nan magana akan kare in ya ci abinci. Su a wautarsu suna iya cin abinci ma da kare. Amma musulunci ya nuna kare bakinsa akwai guba, kuma ba abin da yake kashe guba bacteria ta bakin kare sai ƙasa. Yanzu duk wani sabulu da duk wani omo da duk wani chemical da zaka sa ka wanke kwano, in kare ya sa baki ba zai kashe ƙwayoyin cutar ba. Abu ɗaya ne yake kashewa, shine mai ƙasa. Shine manzo Allah ya ce in kare ya sa muku baki, ku sa ƙasa ku gurje. Ƙasa ce kawai take kashe wannan bacteria. Kaga wannan su ne likitoci na ma'aiki, likitanci na ma'aiki, wanda kuma da wahayi yake. Kuma mai gaya maka fa wannan shi ya halicci cutar yake gaya maka maganinta. Amma kai yanzu kake magana wani abu. Wanda ya ce ai wa mace kaciya, shi fa ya halicci macen, kai baka halicce ta ba. Amma yanzu kake ganin wai za ka yi masa gyara, za ka turje. Ya kamata a yi hattara, ya kamata a yi hattara, musamman musulmin ciki. Muna ba da shawara ga 'yan uwanmu likitoci musulmi, idan kun ci karo da irin waɗannan abubuwa, ku rinka tuntuɓar malaman musulunci, ku daina azarbaɓi. Kamar yadda dolen dolen mu idan abin da ya shafi lafiya ne za mu ce a je wajen ku. Dole ne yanzu malami ko ya haddace Qur'ani, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, in za a yi masa allura ta chloroquine sai ya taho ina? Wajen ku. Haka musulunci ya ce da mu, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma rashin haka na waɗansu su fito su yi magana da ka, to zai sa su yi ta samun zazzafan radi daga ɓangaren malaman musulunci, masu rai ko marasa rai. Na san wannan matsalar, in ban manta ba shekarun baya na yi ta ganin ana kawo maganganun Malam Jafar da maganganun Malam Albani a kanta. Amma abin da ya sa ni na yi ta, kamar yadda na faɗa tun jiya, wani ɗan jarida yake waya da ni, yau na ba shi lokaci ya kira, sai na ƙara masa wani lokacin, to sai bai kira ni ba, sai da gab da zan taho karatun nan sai na ga ya kira ni har sau uku. To ni kuma na riga na shiga uzurin karatu. To kawai sai na ga gwanda in yi magana a nan, kila shi ma ya tsinta a kafafen sadarwa. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. A ƙarshe akwai wani bawan Allah sunansa Alhaji Abdullahi mai Zakwaran Farm, gidan gona na Zakwaran, ya ba mu 50,000 mu ba 'yan social media don su sa data, kuma mun ba su, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wani bawan Allah sunansa shi ma ina jin Adamu Haruna, ya ba da 5,000, shi ma ya ce a ba wa 'yan social media. To sannan akwai wani bawan Allah daga garin Hadeja wanda yake sanar da ni yau Allah ya yi wa Hajiya Khadija Baba Ahmad rasuwa a ƙasar Egypt, mata ga marigayi Iyan Zazzau. Ya ce mace ce masoyiyarmu Mai ƙaunar malaman sunna. Da haka yau Allah ya mata rasuwa, yana roƙon a yi mata addu'a. To muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa.